Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman akan al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin, wanda yau ma alhamdulillah gata malam ya iso, kuma za mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah, sai ku biyo mu. Algata malam, barka da zuwa. Masha Allah. To algata malam, mun ɗauko bahasi tiriyan tiriyan dangane da al'amarin Palestine da tarihinta da abubuwan da suka gudana a cikinta da abubuwa da yawa da wanda har ta kawo mu muka ji alaƙa tsakanin Yahudawa da kuma Sahayoniyawa, tare da cewa su ma Sahayoniyawan Yahudawan ne, amma su waɗanne irin mutane ne, kuma aka ji irin siyasoshinsu. To gafata malam, za mu so a ce mun ɗora daga gun da muka tsaya, ya zamanto al'umma za ta so ta san gaskiyar batun cewa wai lokacin da Yahudawa suka zo su Falastin, wai Falastinawa sun tarbe su, sun yi maraba da zuwansu. Shin ya gaskiyar wannan al'amari, haka nan ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
Allahumma salli.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukacin sarki, gwarzo gwani gagara misali. Muke rokansa ya daɗin tsira bisa shugaban talikai, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa salkaka wa'yanda ba su guje ba yau da kullum suna masu nuna mani da ku cewa lalle addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Annabi Muhammad su suka cancanci mu yi koyi da riko akan ainihin koyawarsu. Sa'ilin nan kuma domin su nuna mana, su ba mu dalili cewa abun da suke yi lalle haka ne, lalle suna kishin addini, shine za mu ga kamar sun yi shiri ko ɗawan lokaci su fansar da rayukansu, in ma hakan ta yiwu, domin su kiyaye addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa za ka ga da damansu suna masu cewa: "Abil mauti tukhawwifuni?" Shin da mutuwa za ka tsoratar da ni? Ashe kenan mu ba ma tsoron mutuwa, in dai har mutuwan za mu yi ne mu taimaci addinin kakanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ga dayansu na cewa: "In kana dina Muhammadin lam yastaqim illa bi qatli, fa ya suyufa huzini." In har addinin kakana ba zai sayu ba sai dai da mutuwa na ni, to ina kuke masu takubba, ku sassare ni, ku yanyanke ni. Allah madaukacin sarki muke roka da ya ba mu ma juriya kwatankwanin irin nasu, wadda za mu iya mu saya kan ainihin kiyaye addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle dubban mutane sun nuna lalle su ma sun yi shirin su kiyaye addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hususan wagga ranaku da muke ciki. Za mu ga mutane duk da cewa za a iya sa su cikin matsala, za su iya samun kansu cikin matsala, ba su guje ba, suna fita su nuna ma duniya irin zalunci da an kai wa Falastin, irin zalunci da ake wa Falastin. Ba an yi wa Falastin ba ne, wa innama ana cikin me? Ana cikin yin wannan zaluncin nan ne. Allah madaukacin sarki muke roka mu da kun duka, Allah ya ba mu iko na sayin daka kan ainihin kiyaye haƙƙi na Falastin da duk wani azzalimi a duniya Baki ɗaya. Kiyaye hakkin Falastin ba she mutum ka fita kai ma ka je ka yi yaki ba, ko da gidanka kake.
Wato kiyaye haƙƙin Wato kiyaye haƙƙin Falastina da dukkan mazlumi ko?
Addu'a. Ahsantum, da kowane irin mazlumi cikin duniya.
Na'am. Na'am.
Ko da addu'a ne, kankanin abun da mutum za ka iya ka yi kenan, ko da addu'a ne kai ma ka zauna cikin ɗaki ka yi musu addu'a ga nasara, Allah madaukacin sarki zai saka maka da dubban alkhairi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Filwaƙi mun yi zatutuka zaman da ya wuce dangane da ainihin ababen da kuka zakarta a cikin mukaddima.
Na'am. Na'am.
Lalle an samu wani bawan Allah mai suna Herzl, wadda shi ya rubuta littafi mai suna Daulatu Yahud, Daula na Yahudu, wadda shi wannan mutum da ya ɗaya shi ne wanda ya nemi ganawa da Sultan Abdulhamid na ainihin daula na Usmaniya.
Na'am.
Ya nemi ainihin a ba su ikon raya matattun ƙasashe a cikin kasan Falastin. Ashe kenan wannan lokaci su ba su da hakki me cikin Falastin. Wannan lokaci su ba kowa ba ne cikin Falastin. Sun zo ne su roki wajen waɗanda Falastin yake me yake hannunsu. An bayar lalle kan ba a bayar ba, amma ya aka yi zo yana hannunsu, wannan insha Allah zuwa gaba zai yi wa za a yi magana dangane da wannan. Amma shi wannan bawan Allah a cikin wannan littafinsa kuma Daulatu Yahud ciki ne ya emphasize, ya nuna cewa lalle Yahudu kamata ne ta kafa daulanta ina? A cikin Falastin. Cikin wannan littafin kuma ne ya ba da ainihin hanyoyin da za a bi domin ya zama amili ne asasi, ya zama kamar ainihin taimako cikakkiya wacce zai iya wadda zai iya taimakan a iya a kafa wannan daular nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya bayar rayuka kamar ɗaya ɗaya huɗu wadda mun yi zatutuka kai zama da sun ka wuce.
Ok, ra'ayoyi kenan?
Na'am, ya ba da ra'ayi kamar huɗu wadda yana ganin in aka bi kai lalle za a iya kafa daula na Yahudu, za a iya kafa daula na ɗaya daga ciki shine ainihin abu da sharikat na ta'amini wanda zai yi ta'aminin iktisadin wannan hadafin nan.
Na'am. Wato a buɗe kamfanoni wanda Na'am.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum, wadda zai taimaci a iya a kafa, wadda zai taimaci ta hanyar kuɗi, saboda yana need kuɗi, zai taimaci ta hanyar kuɗi a iya kafa wannan daula.
Na'am. Na'am. Wato a samu kamfanonin da zai zamanto ta hanyar su ne za a iya samun ɗaukan ɗawainiyar wannan daula ɗin.
Ahsantum. Ahsantum.
Na'am.
Ahsantum. Kuma an koyi haka tun 1901, yani 1901 years bayan haihuwan Annabi Isa.
Wato shekara 1901.
Da ɗaya.
Na'am.
Ahsantum. Wannan bawan Allah a cikin shekara 1908 miladiya ya mutu.
Na'am.
A shekara 1901, cikin wannan shekarar nan ya mutu. Bai yi shekara kuma ba ya kara sai ya mutu. Da ya mutu, Second Congress, ai cikin littafin shi mun zakarta cewa ya ce ko da wani shekara, kowane lokaci a zauna a yi congress a tattauna yadda za a duba yadda za a yi tunanin future na ainihin ƙasar Isra'ila da za a kafa daular.
Wato a yi tunanin kaman makomarta a gaba. Ko?
Ahsantum.
Kaman mustaqbal.
To shi yasa Ahsantum.
Na'am.
Shi yasa sanadiyan haka bayan shi Herzl ya mutu 1901, 1908 miladiya sun kaje congress na biyu.
Wato shekara 7 bayan nan kenan.
Bayan ya mutu.
Yawwa, shekara ta 1908. Na'am.
Bayan cikin wannan congress da aka zauna sun ka ɗau ra'ayi cewa lalle kamata ne mu kafa wannan daula, kuma inda za mu kafa shine ina? Shine Falastin. Ba abun da kowane hanya za mu bi mu iya mu kafa wannan daula shi mun kafa. Tasmimin da suka ɗauki cikin wannan zaman kenan.
Sun yanke shawara.
Ahsantum. Sannan sun ka nemi wasu Yahudawa waɗanda suke nan cikin England, suke nan cikin Birtaniya ko British wannan lokacin suka nemi wajensu.
Mm.
Wa ala ra'sihim, yani babban su wadda aka nemi wajensu, a dama shi ma yana cikin zaman, amma shi ma babba ne cikin England, wadda ana cewa malami ne a cikin University na Manchester a cikin British din, a cikin Birtaniya din.
Mm. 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 Mhm. Na'am.
Wa sunan shi Wiseman. Aka nemi wajen Wiseman ya yi tattauna da ainihin manyan Birtaniya ɗin.
Mhm. Na'am.
Lalle ya koyi zatutuka da su, ya kuma mutum ne shi da kanshi mai matsayi ne. Ana ce hatta bomb na me yake ɗaya daga cikin wasu bomb shine wanda ya kashafa shi, shi ya gano shi, shi wannan Wiseman ɗin.
Shi gano shi. Mm.
Ya koyi, ya tattauna da ainihin mutane na manyan cikin mai ke da suna daula na Birtaniya ɗin, ya tattauna da su, ya nemi su taimace su cikin wannan hadafin da suke riƙe da shi.
Mm.
To a taƙaice, ba da kuma gajiya ba, cikin sauƙi, cikin sanyin hali ya samu nasara kansu.
Mm.
Ba kawai ya samu nasara kan Britain ba ne, wa innama hatta Faransa da Amerika shi da suka wafaka da ainihin ra'ayin da yake da shi.
Oho. Su ma wato sun yarda da wannan ra'ayin.
Ahsantum. Hadafin shi ne Birtaniya, British, amma daga ƙarshe ya samu Faransa da kuma ainihin ya sunan shi, da kuma ainihin Amerika suka wafaka da wannan ra'ayin nan.
Mm. Haka.
Wani ra'ayi shine kafa daula mustaqilla nawa?
Yahudu.
Na Yahudu a cikin kuma ina? A cikin Falastin.
Wato daula mai cin gashin kanta.
Ahsantum.
Mm.
Natija shine ainihin daula na Britain sun ba da umarni a announce dangane ga wannan.
Sun sanar.
Ahsantum, sun sanar. Akwai wata sanarwa da yake nan cikin tarihinsu suna ce mai Balfour Declaration, wadda Balfour a da Laraba suna ce Balfour, yani i'lamiyya na Balfour. Wannan Balfour ɗin wani waziri ne na waziru khariji ne na ya sunan shi na daula me yake da suna na Birtaniya, na Britain, foreign secretary kenan.
Mm. Britain, na'am. Mm.
Shi wannan bawan Allah ya yi me? Ya fito ya yi wannan sanarwa.
Sanarwar. Ya shelanta kenan.
Ahsantum.
Mm.
Dangane da me? Dangane da cewa Falastin, ƙasar Falastin za a raba ta biyu, a kafa daula na Yahudu a ciki, a kafa daula na Yahudu wata ɓangare a cikin Falastin.
Na'am.
Wadda
Gata wannan duk wannan yana fito da haƙiƙar cewa zuwa suka yi, kawo su aka yi, gurin ba nasu ba ne.
ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Mm.
To shi yasa da aka yi haka wannan kuma ya afku ne cikin 1918, 1918.
Na'am, 1918.
Ahsantum, aka yi wannan.
Mm.
Kuma yana fitowa yana announce, ana announce wannan, ana shelanta wannan al'amarin rasman rasman.
Mm. Mm. Haka.
Me yake da suna, Birtaniya ta fito ta yi me? Ta yi ta'ayidin wannan zancen da Balfour ya yi nan.
A gwamnatance.
Eh, ya fi suka fito suka yi ta'ayidi, ce mu mun yarda da abun da.
Suka ce sun yadda.
Ahsantum. Wadda in muka yi la'akari kan wannan, ya aka raba garin? Wani lokaci wani ya ce to ai shi ya hankuri, mu musulmai ne, an san mu da hankuri.
Hmm.
Na'am, ba a san ba hankuri ba wajen a zalimce ka kai haƙuri shine haƙuri ba, wauta ne wannan.
Ba na wauta ba. Mm.
Mutum ya zage ka ko mutum ya mari in manka ka ce in ba an ce in yi hankuri ba don Allah ya ce in yi hankuri ba rana maulana, wani hankuri kenan? Ai wani ya zama wauta ne.
Shirme sosai.
Shi yasa ba hankuri ne a ce a tauye haka zauna kana kallon a tauye hakkinka kana kallo ba.
Mm.
Da wanda zai yi hankuri, in dai da wannan hankuri ne, da farkon wanda zai zama namuzaji tamma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma annabi bai yadda a tuce shi ba, shi bai tuci ba, sannan bai yadda a tuce shi ba.
Mm. Mm. La darara wa la dirara.
La dirara, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu.
Mm. Mm.
Allah wai da kanshi ya haramta zalunci a kansa, shi yasa haka ya sanya zalunci tsakaninku haramu.
Kansa. Haram.
Shi yasa kada fala tazalamu, kada ku zalunci junan nakinku. A taƙaice, Suka yani UN suka ya sunan shi, an ka tattauna kai, da an ka tattauna kai sai
Mm. UN kamar wato kamar Majalisar Ɗinkin Duniya kenan?
Ahsantum, United Nations.
Na'am. Nations. Mm.
Wannan United Nations din suka tattauna kai, suka fito da ainihin me ke da suna natijansu. Ko da ce lokacin ba UN, lokacin ana ce musu League of Nations.
Mhm.
Sunan ne lokacin gabanin ya zama United Nations lokacin.
Na'am. UN. Na'am.
To a taƙaice sunan suka zauna sai sun ka tattauna sakankaninsu domin raba wannan garin nan. Domin raba wannan garin. Shi yasa da aka tattauna, natijan da suka samu ne mutane 33 sun ba da muwafakan a raba garin biyu.
Mm.
Mutane ainihin me ke da suna 13 sun kiya cikin su no.
Mhm.
Sannan kuma mutane 10 su sun yi me sun yi shirin ba su tanka ba. Mutum ɗaya ciki aka ce wai ba shi nan cikinsu, kamar shi ya gaiba ba shi nan wannan lokacin nan da aka wannan tattauna wannan.
Mhm. Haka.
Wani abu, wani natija aka fitar wajen, an ce kamar 55% cikin ƙasar Palestine daga yau zai zama nawa?
Mm. Yahudu.
Na Yahudu.
Kashi 55.
Da biyar cikin ƙasar Palestine zai zama na Yahudu.
Mm. Wato aka fidda wani ƙuduri na musamman cewa kawai an yanke shawara haka.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Wadda duk still wannan zamanin nan sakakkanin su ma ainihin menene ana tattaunawa ne, ba kai zuwa ga natija na ƙarshe ba, amma saboda 'yan kudura a ciki shi suka yi me suka fito suka yi ilanin ainihin abun da su suke so.
Eh. Mm. Mm. Gata malam, wannan fa ba tare da cewa mutanen Falasɗin sun yarda ba, ba tuntuɓa ko?
Samma wadda zuwa gaba zai yi wa mu yi wannan magana.
Na'am, ahsantum.
Shin Falastinawa sun yadda da wannan ko ba su yadda da wannan ba?
Mhm. Ahsantum.
Shin an nemi izini na ake raba gida gado na ko dai ba nemi izini na ba?
An tuntuɓe su?
In ma ya amsa, ta amsa sunan gado wannan rabuwa da suke yi din.
Gaskiya. Mm. Ƙwace.
Ahsantu, wannan kwa ahsantum, wannan ƙwace ne.
Eh.
Ahsantum, ahsantum, ibara da kai jiddan, wannan ƙwace ne.
Mm.
To shi yasa a taƙaice an ko raba garin aka, amma wata ɓangare kuma cikin garin Orishalim hususan, yani Baitul Muqaddas inda yake nan, wannan unguwan nan Quds nan, wannan unguwa Quds, aka ce wai wannan ya zama kamar bainal milali ne, ya zama kamar menene ne, na kowa ne wannan wurin ne, kowa na da hakkin me, na da hakkin ya yi abun da ya ga dama waje.
Mm. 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 Na kowa. Mm. Ya shiga ya yi tasarrufi.
Amma kaito yau yau da nake maganan ga mutum, in ka je cikin Quds ainihin wannan unguwan ka kalli suwa suka yi gine-gine ciki, suwa suka buɗe unguwanninsu da gidaje wajen nan, shin ainihin Falastinu ne ko dai a'a Yahudawa ne?
Mm. Yahudawa.
Da tahlili ma za mu yi, da ce mu tarihi mahadu muke bayarwa, da tahlili za mu yi sai mu ce mai zai sa a ce ni kasana ni ke zama ciki, kuma sunana ne, ni na ba da sunan da ake kiranta da shin nan Falastinu, she ku ku zo yau yau za ku raba kasan ma ba da izini na ba, sannan kuma ku ku doki 55%, nin doki 45%.
Mm. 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 To, ainihin insaf.
Don me da ni da kuɗi na za mu raba, na yadda mu raban ma, she kuma a raba yani ni in samu kaɗan ku ku doki dewa.
Sai wannan a fini ku samu mai yawa saboda Allah.
Don me? Ina adalcin da duniya take cewa ita tana neman adalci nan ne? Na tabbata wannan ba adalci ba ne.
Mm.
To a taƙaice an raba garin Falastinu, sannan kuma an yi me, an me yake da suna rasman Birtaniya ta fito ta yi me, ta yi ta'ayidin, ta yi shaida kan ainihin abun da an ka yin cewa da yadda na ne kuma na yadda.
Mm. Ta shela. Mm. Mm. Ta shelanta.
Ahsantum. Eh, shelanta da aka yin ita British ta fito ta ce na yadda da wannan,
Mm. Mm. Na'am.
na yadda daga yau a raba Falastinu ya zama biyu, ɓangare na mai Yahudu da ɓangare na ɓangare na Yahudu da ɓangare na ko ɓangare na Isra'ilu da ɓangare na Falastinu.
Palestine.
Na ta ma wannan shine ainihin yadda suka tafiyar da al'amari.
Na'am.
Amma tambayan ku na biyu wanda zai yi mu mai da shi na biyu, shin Falastinu ta yadda ko ba ta yadda ba?
Haka. Haka. To, ta yarda. Ahsantum. Ahsantum.
Gabanin wannan, bayan yaki na me yake da suna duniya, World War na farko, na farko,
Haka. Haka. Yaƙin duniya na farko. Mm.
cikin me yake da suna 1919, 1919.
1919.
Ahsantu. Sun yi me? An yi wani, an akkada wani sulhu, aka yi wata rubutu ciki daga Faransa, a cikin unguwa mai suna Varsa. Da cikin wannan sun tattauna, suka yi congress kai wadda ainihin UN din, ko mu ce League of Nations din, suka yi me? Suka yi imza, suka yi ta'ayidi.
Suka yi sign.
Ahsantum. Kan me? Kan cewa garuruwa, ko dai in lakasa shi a gurguje, in ce suka raba garuruwa ko ganima na yaki wadda za me yake da suna aka wa'anda suka win wannan yaƙin nan na yaki A san suka ci nasarar yaƙin, sai an kai me?
Suka ci nasara.
Sai an ka ba su ababen da aka raba garuruwa ya zama nasu. Don lokacin gabanin wannan faɗan, wannan yaƙin nan, daula na Usmaniya ita take rule tamkar duniya duka.
Na'am.
Daula Usmaniya take rule duniya.
Na'am.
Shi sa da an ka gama wannan yaki, ya zama kamar asantum, ya zama kamar daula na Usmaniya ta yi me?
Take mallakar duniya.
Ta yi sukuti, ta Asan ta faɗi.
Faɗi.
Lokacin nan garuruwan da ke ƙarƙashin daula Usmaniyan, daga cikin wannan zama sulhu Varsan nan an kai me? An ka raba wa'annan garuruwan nan.
Na'am.
Yasa cikin wannan aka raba in a menene tsakanin England, ko in ce Birtaniya, da wa? Da Faransa, suka raba garuruwan nan suka ba juna.
Na'am.
Da ya ce Germany a tsakaninsu.
A tsakaninsu.
Germany dai ita ma wasu ukubat an ka biya kanta, amma a taƙaice ba za mu shiga ta wannan wuri ba. England ko Birtaniya an ka raba wa'annan garuruwa sakankanin su, cewa Suriya, Lebanon zai kasance ƙarƙashin himaya na wane ne? Na Faransa ne. Palestine, Urdun, Iraq, Kuwait zai kasance ƙarƙashin wane ne? Ƙarƙashin ainihin Birtaniya ne, which is England.
Na'am.
Mun ce daula Usmaniya hatta farko su Yahudawa ɗin sun nemi me?
Haka.
Sun nemi wani ɓangare cikin Palestine su su yi hukuma kai, su su raya wannan kasan.
Na'am. Haka.
Ƙarshen sarki na daula Usmaniya, Sultan Abdulhamid, sai ya kiya, bai ba su ba.
Haka.
Ya ce a mun ba ku wani wuri daban. Shi su ma suka ce a ba mu so, suka kiya. To shi sa a taƙaice wannan zamanin nan daula Usmaniya tana da ƙarfi.
Haka.
Tana da matuƙar ƙarfi.
Haka.
Sannan kuma su ɗin idonsu yana nan kanwa kan ainihin wannan daular nan, bisa la'akari kan irin ababen da ya afku can baya shekaru aru-aru da suka wuce.
Na'am.
Tun yadda aka yi aka kafa wannan daula Usmaniya da irin gwagwarmayar da ta gudana tsakanin Rumiyawa, hususan imperator na Rumi Sharqi, da ainihin Usman dan Artugrul.
Na'am.
Yadda aka yi daga ƙarshe zamanin yani babban garin da suke takama da shi, wadda ma shine ainihin city Birni na imperatoriya na Rum Sharqi.
Birni. Daular Rum ta gabashi kenan.
Ahsantu. Suka yi me? Suka shine ainihin city su shine Constantine.
Na'am.
Constantine wadda ya sunan shi, wadda musulmai sun ka karɓi. Wadda wannan daula Usmaniya din su suka shiga wannan zamanin Sultan Muhammad Al-Fatih.
Na'am.
Sultan Muhammad Fatih shi ya shiga cikin wannan garin nan, ya karɓi wannan garin nan.
Na'am.
Ba ƙaramin gwagwarmaya an kai ba.
Na'am.
A taƙaice daga ƙarshe ya karɓi wannan gari Constantine ɗin, ko Constantine Police, ya karɓi wannan gari, yani share Constantine, yani gari na Constantine. Police a cikin yaren su yani gari.
Na'am.
Yasa Constantine yani garin Constantine.
Constantine.
Ya karɓi wannan gari, shi ya sake mai suna, ya ba shi suna Istanbul, yani gari nawa? Na musulunci, Birnin musulunci.
Musulunci. Na'am.
Ya ce yanzu ne ya zama Istanbul. Istanbul Wasu na cewa saboda lahaja na Turkiyya ne, ba su da wannan menene lam din shi, suna kiran shi me? Ba.
Istan. Mm.
Ahsantum. Shi sa a taƙaice bayan an garibi wannan garin nan wani gari ne da take sakiya, ɓangaren ta Europe ne, ɓangaren ta kuma Asia ce.
Haka. Na'am.
Sannan akwai wani rafi da take raba su, wadda a taƙaice hulasatan gari ne wadda kun ce hanya ne wadda da wannan hanya ne suke bi daga Europe din su shiga ina? Su shiga cikin Asia, su fita har su shiga cikin ina? Su shiga cikin me yake da suna ta kasa kasan Asia, ta Hindi da Chin da sauransu.
Haka. Wato Ita kamar gada ce.
Wannan hanya ne suke bi. Ahsantum. Ahsantum. Shi yasa suke bi su shiga cikin jahani islamiyya ne, garuruwa na musulunci duka.
Na'am.
Suke yawo, suna lokacin suna yawon ciniki, fatauci da sauransu.
Na'am.
Shi yasa da an ka karɓi kuma lokacin da su suke yi wannan lokacin ai garin na hannunsu ne. Shi yasa musulmi kuma in zai yi fatauci zai shigo ta karkaran sunan, ba ƙaramin haraji yake biya ba. Suna dibiya masa kudaje da dewa. Kaga me shi malam ya yi wahala, daga ƙarshe bai iya bai ganin amfanin abun da cinikin da yake yi. Shi yasa da daula Usmaniya suka karɓi wannan garin nan, sai ya zama kamar me lokacin musulmai sun samu me, sun samu sa'a, sun samu ainihin sun amfanu da karɓan, saboda me su ma sun iya suna ciniki da yawa. Sannan kuma da wa'yan da suka ribiya tsakt kan musulmai su ta biyan harajin, shi aka mai da shi kansu, su ma suna biyan haraji.
Na'am.
Nan ko da ya ce hulasatan daga ƙarshe wannan abu ya taimaci me, ya taimaci wa'annan mutane, ya taimaci 'yan Europe ɗin, saboda lokacin da an ka tare wannan hanya in za su bi suna biyan kuɗi da yawa, shi su suna ganin kamar sun fi ƙarfin biya wannan kuɗi, sai suka nemi wani hanya daban. Saboda ajib da su a nasu gani ai su daula ne na Yahudiya, daula ne na Masihiyya, afwan, daula ne na Masihiyya, na Krista. Lokacin su a nasu binkice da yanda Bible su ya nuna musu da binkicen da malumin suka yi, sun fahimci kamar duniya menene ne, duniya musattah ne, duniya box ne.
Ita ta A shimfiɗe take.
A shimfiɗe take, box haka.
Ba Ba kaman ba a zagaye take ba.
Ba ball ba. Ahsantum. Shi yasa lokacin da musulmai sun ka zo sai suka fahimci kamar oh, saboda musulmai malummanmu sun nuna, Qur'ani ma ta nuna, sun yi istinbati a Alqur'ani, suka nuna kamar duniya ba haka ba ne, wannan ma duniya menene ne, global ne, duniya menene ne, kamar dai Kamar kwai take, ahsantum.
Ƙwai take.
Ko kamar ba ta yi dunkulalle ba haka, kuma ta yi wani ala kulli hal.
Haka.
Lokacin ina tama mutane da yawa ya sanya cikin Europe ma sun bar addini, yani wannan addini na Masihiyya.
Na'am.
To amma a taƙaice da su ma suka fahimci wannan, bayan musulmai sun yi me, sun yi kashif ɗin, suka nuna duniya ainihin kurawi ne, da sun ka fahimci haka shi suka ce tunda ya zama haka aka like muna hanya nan ba, mu ma mu yi me, mu bi ta hanyar ruwa nan, mu yi me, mu zagaya, mu je ina, mu je ainihin Hind da Chin da sauran garuruwa, mu je mu yi me, mu yi fatauci mu, maimakon mu yi me, mu bi ina, mu bi cikin Istanbul.
Na'am.
Shi suka suna zagayawa. Cikin zagayawa wanda aka nemi ya zagaya shi farko ya nemi hanyar shine ana ce mai Christoph Clemp. Shi wannan bawan Allah aka bashi wannan ma'amuriya, ya ɗauki wannan hanya a taƙaice ya je lokacin ya yi kashf na me, na America. Saboda da ya bi wannan ruwan yana mikewa, shi je ɓullo America. Da ya ɓullo America shi ya farin ciki, yana ganin ya ɓullo ina, ya ɓullo Hind.
Haka.
Amma daga baya wani kuma cikinsu wanda ake ce mai Amerigo Vespucci ko Vespucci, shi wannan bawan Allah ya yi me, ya zo ya shiga, shi da ya kai wajen sai ce kai nan gaba me ba ne, Ba Hind ba ne, saboda me, shigan mutanen Hind ya sha bamban da shigan wa'ingan mutane, culture, sakafa na wa'ingan mutane ya sha bamban da na Hind.
Hindu ba.
Shi yasa a taƙaice ba Hind ke gaba, wannan America ne.
America.
A taƙaice yadda an ka yi kenan.
Na'am, to ga ta malam, insha Allah bari mu dan je dan ƙaramin hutu insha Allah. Allah saka. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku biyo mu.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri insha Allah tare da gafata malam. To gata malam, barka da dawowa.
Hayyakumullah.
To gata malam, na'am, kuna cikin bayani sai muka tafi hutu.
To shi a taƙaice sai ya sunan shi, su ma lokacin sai fikra na istimari, fikra na mallakar Mulkin mallaka ya zo cikin hankulansu.
Mulkin mallaka.
Saboda lokacin sun yi mai sun gane kamar Afirka ba inda su suke kallon ma kawai ba, Afirka ta sauka har kasa kasan shi duka yana nan akwai Afirka wajen nan. Sannan suka yi kashifiya menene, suka yi kashf din America, junubinsa da menene da sharkansa. Sannan kuma suka yi mai suka ya sunan shi?
Junub ɗinsa, wato kudancinsa kenan da gabashi.
Ahsantum.
Na'am.
A taƙaice sai suka yi mai lokacin kuma suka gane kamar ruwan nan ashe ana ya abi shi aje a cross can, aje hal ina, a kewaye shi a bullo Hind maimakon abi Istanbul. Sai wannan ya taimace su. A taƙaice bayan daula Usmaniya ta yi nuzuli, suka rarraba wa'annan garuruwan nan, suka ba junan nakinsu. Sai Falastin ya zo hannun wa? Ya zo hannun Birtaniya. Da Falastin ya zo hannun
Wato bayan gushewar daular Usmaniya ɗin kenan?
Eh, bayan shi kenan.
Na'am.
Bayan shi. Shi yasa da daula Usmaniya ta rushe, ta yi sukuti, sai menene wannan Falastin ya zo hannun Britain.
Haka.
Da ya zo hannun Britain, tambayan shine Britain sun yadda ko ba su yadda ba? Eh, menene?
Palestine.
Falastinu ta yadda ko ba ta yadda ba? Jawabin nan ne a'a. Falastin ba ta yadda ba. Saboda bayan an yi wannan, an nuna lalle Britain daga yau Falastin yana ƙarƙashin wane ne? Britain ne. Lokacin Falastinawa sun kiya, ba su yadda ba. Ba lokaci mu iya mu zakarta menene amilin da ya kawo an kai yaƙi har an ka aka yi mai menene, aka yi zawal ɗin daula na Usmaniya.
Aka kawar da ita.
Ahsantum, ba lokaci, amma ba za mu shiga ta wannan wuri ba. A taƙaice Falastinawa bayan yaƙin me yake da suna na duniya na farko, ɗakin duniya na farko, su sun kiya wannan. Suka tattaru a garin Damashq, su da Suriyawa, mutanen Falastin da Suriya sun ka tattaru a ina? A Falastin, a Damashq. Sun ka tattauna kan wannan, suka ce ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba cewa mu muna ƙarƙashin wa? Mu kasance ƙarƙashin Britain ba. Sannan kuma ba za mu yadda a kawo mana
Aha. Yahudawa.
Yahudawa cikin garinmu ba. Ba za mu yadda a kafa daula, wata daula cikin garinmu ba, za mu yadda ba. Shi yasa da an kai haka, ma'anan shi ne mu muna neman istiklal ne, muna neman mu zaman kanmu ne, mu yi idaran komai mu da kanmu. Don me ku za ku fito wani gari ku zo kuna idaran mu? Ku suwa?
To, saboda Allah.
Ku suwa? Kamar yadda dai ake mana cikin Afirka. Mulana, to a taƙaice, menene Britain ta yi lokacin nan?
Na'am.
Menene Faransa ta yi lokacin nan? Tunda waɗanda ku kuke neman ku yi me? Ku yi idaran su sun ce a ba mu so. Ai ko malami ne a cikin haji ka shigo ka ce ba mu son malamin ga sake Maulana an sake ko? A taƙaice suka ce ba mu son su. Wa'yanga mutane maimakon su yadda da ainihin abun da Falastinawa da sauran garuruwan suke neman, sai aka yi mai, sai sun ka yi zama a cikin 1990, 1920.
Haka.
1920 bayan miladi na Annabi Isa alaihi wa nabiyina wa alaihi salam.
Da 1920 kenan. Na'am.
Sai suka zauna. Da sun ka zauna, sai sun ka kara ƙarfafa wannan cikiya ko wannan news ko announcement da Balfour ya yin nan, suka kara ƙarfafa wannan. Sannan kuma suka kara nuna cewa lalle ko kunki ko kun so, Britain ita ce za ta yi me? Za ta yi idaran al'amarin ku.
Na'am. A dole kenan.
A don dole. Don dole. Yasa don dole ko kunki ko kun so, Britain ita za ta yi idaran al'amarin ku. Shi yasa tun wannan zamanin nan, wannan lokacin tun 19 nawa? 1920 nan kenan.
Haka.
Har zuwa in ce bari in ce yau ga da muke ciki, Ba kara an samu annasuwa ko zaman lafiya cikin ina ba, cikin Falastin ba.
Palestine.
Falastin ba ta yi shirun ba, ta yawaita nuna musu ni ban yadda, ba na so. Ita da ainihin Yahudawa ba zaman lafiya, ita da England ma, saboda da kayaki wa da kayaki Yahudun, kayaki Britain.
Yahud.
Shi sa lokacin su sun kiya. Tun lokacin kuma ne ya zama kamar me mushkila tsakanin Falastin da kuma me da Yahudu ta soma tashiwa.
Na'am.
Britain wadda take neman ko take da'awan cewa Falastin ita za ta yi idaran Falastin nan.
Haka.
Yahudawa almost 400,000 suke nan ina, suke nan cikin England wannan lokacin nan.
Yahudawa nawa?
400,000.
400,000.
Suke nan cikin ina, suke nan cikin Britain.
Cikin Ingila. Britain.
Suke rayuwa.
Wato gafarta malam, zaluncin da ya kai zalunci. Abun ƙuru-ƙuru a idon duniya aka yi, ba wani abu ne ɓoyayye ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Su wa'annan Yahudawa kuma ko Sahyunawa, su sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, dukkanin ƙoƙari kan idaran Falastin ta zo hannun me Yahudawan England.
Haka, haka. Haka. Wato gudanarwarta.
Eh, ya zo hannuwa Yahudawan England.
Na'am.
Wadda cikin wannan 20 years, tun daga 1920 zuwa 1940,
Haka.
duk abun da Yahudawa ke yi cikin ina, cikin Falastin, Birtaniya tana kauda idonta ne, kamar ba ta gani ba. Amma duk abun da Larabawa za su yi, ko duk masu neman adalci, ko duk masu neman a kaure zalunci za su yi domin taimakon Falastinawa da Falastin, sai kaga Britain za ta zo a ce abun da kuke yi bai da kyau, wannan ba adalci ba ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Haka. Oh.
Duk abun da mutum zai yi.
Saboda tsabar san kai da zalunci.
Ahsantum, ahsantum. Wannan lokacin nan kuma Yahudawa sun ka samu mai, sun ka samu opportunity, suka samu dama, sun ka aje wani hukunci cewa duk wani ba Yahudi, duk wani ba Yahudi, yaro babban shi da yaron shi, waɗanda suka kai shekara 18, wajibi ne kansu su koya yaƙi, faɗa, yadda ake faɗa, yadda ake riƙa bindiga har tsawon shekara ɗaya.
Dama.
Wannan wajibi ne kan kowane mutum tun daga wannan 1914.
Kowa ya zama mayaƙi.
Ahsantum. 8 years before su shakkala wannan daular nan kenan.
Eh.
A 1948 kisa tun 1940 suka soma wannan menene shiri, saboda sun san koya ne in an shakkala daular nan me zai afku, hatman fada yaki ya afku.
48.
Ya sabura ma mun tun yi me, mun tun yi shiri.
Wato tsakanin shekara ta 1940 zuwa ta shekara 1948.
Takwas, ahsantum.
Na'am.
Suka soma wannan shiri tsawon shekara 8 suna shirye-shirye su. Suna shirye-shirye.
Na'am.
Wadda na tabbata mai tambaya zai iya tambaya kanshi, lokacin mai Larabawa sun kai?
Haka, ahsantum. Ƙwarai kuwa, wannan tambaya ce muhimmiya.
Cikin shekara 1943,
Haka.
lokacin da wa'yanga suke nan wajen suna shirin yaki, cikin wannan shekarar nan kuma no tsakanin Larabawa sun kai menene? Ittihadi, suka daure zumunci, suka yi ittihadi, suka sasanta,
Na'am. Eh. Suka haɗa kansu.
suka hada kansu. 'Yan Misra da Suriya da Iraq da Arabistan, yani mai ke da suna Saudiya, da kuma Lubnan da Urdun suka zo Waje guda sun kai me?
Saudiya.
Sun kai ittihadi.
Na'am. Suka haɗa kansu.
Ahsantum. Bayan kun ce karshe-karshe na yaƙin duniya na biyu, yani World War na biyu, Second World War.
Second World War. Yaƙin duniya na biyu.
Ahsantum.
Na'am.
Wadda wa'yanga mutane hadafinsu duka ne shine me? Kaɗiya na Falastin. Bai kamata mu bar Falastin ba. Falastin namu ne. Bai kamata mu yi shirin ba. Wannan ala mustawa na kabilanci ma kenan. Cewa Falastin na menene ne?
Na Larabawa ne.
Na Larabawa ne.
To tun da mu ma Larabawa ne, su ma Larabawa ne, Kenan mu ɗaya ne.
Banante ne ma mu zo. Ahsantum. Namu ne, ya kamata mu taimaki juna. Yadda aka yi kenan, su ma suna nan suna cikin shirye-shirye. Shi sa karshe-karshen yaƙin me? Yaƙin duniya na biyu, 1945, karshe-karshen kenan tun daga 1939 zuwa 1945. Shi sa karshe-karshen 1945, America ta fito tana ainihin ƙoƙari, duk wani ƙoƙari da take yi lokacin kuma tana yi ne domin amfanin wa?
Haka.
Amfanin Yahudu ko amfanin Isra'ilu.
Na'am.
Lokacin ba kafa wannan daula Isra'il ba tukuna. Shi sa mu ce Yahudu ko Sahyoniya. Yadda suka yi shi kuma suka kafa ainihin lujina wa'yanda wai za su tattauna ne kan ainihin ɗauke problems, mashakil, masaloli na Falastin.
Na'am. Matsaloli. Wato lajana ta musamman aka yi domin wadda ta tattauna akan al'amarin warware matsalolin Falastinu.
Ahsantum. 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 Saboda rigingimu yana tashewa, ko da ce ba a yi fada haka ba, amma cece kuce, wasu muzaharat da sauransu, ba mu yadda garinmu a raba biyu, ba mu yadda.
Mm. Akwai cece-kuce. Mm. Mm. Haka.
Larabawa kuma su fito su ce a garin namu ne, ba za gashi nan dai.
Haka. Wato
Min nahiya zai yi wa musulmai kuma akwai waɗanda ke ta'ayidi cewa garin namu ne.
ana ta ya na'am.
Ahsantum.
Ana yaƙin cacar baka.
Ahsantum.
Mm.
Daidai wannan lokacin da Amerika ta fito suka kafa wannan lujinan, wannan lokacin no suke ce ma Yahudawa, suke ba Yahudawa hope
Haka. Fata.
na me? Na zuwa, na muhajara zuwa ina, na hijira zuwa ina, zuwa Falastin.
Tare da cewa sun san cewa ba a maraba da su.
Ahsantum.
Mutanen Falastin ba sa maraba da Yahudu, amma su kuma suna ba su fata, suna nuna suna ƙarfafa gwiwarsu.
Ahsantum. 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 Shi yasa suna zuwa ne kamar misali, in za mu yi misali kai, saboda hankali ya iya riski, shi mu ce kamar suna zuwa wajen Falastinawa ne su ce a mu muna neman mu gyara al'amarin nan ne, kar ku damu, zai yi yanda kuke so haka za ku yi, za a yi.
Mm. Mm.
Shi su koma wajen wani su ce a ku dai ku yi shiri ku zo, kar ku damu, ba komai.
Mm. Ya ce munafurci.
Ahsantum. Amma suna ce ma Larabawa kar ku damu, ku yi hankuri, kar ku damu, ku dai ku yi hankuri, ko da Yahudawan sun zama ba komai ba ne, ku dai ku yi hankuri, ku dai ku yi hankuri.
Mm.
Yani ana zalimtar mutum, ana hada shi da Allah, ana ce ma shi yayi hankuri, in bai yi hankuri ba sha ce shi bai da hankuri.
Mm. Hmm. Hmm. Sai ce mai kuma a ce kuma shi mai laifi ne.
Ahsantum. Shi yasa bayan wannan yaki na biyu na duniya na biyu, ai wannan ƙarshe ƙarshen kenan, bayan an gama wannan yaki, mas'ala na Falastin lokacin nan shi zama mas'ala ta duniya, bai kuma zama mustawa na me ba, na Larabawa ne ko Falastinawa kawai ba ne, wa inna ma shi zama mas'ala na duniya baki ɗaya.
Mm. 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 Na'am. Hmm.
Kowa yana maganan shi, kowa ko ina an samu labari ana maganan shi.
Haka. Mm. Cewa ana so a ƙwace wa Falastinawa gurinsu.
Ahsantum. Shi sa lokacin shi United Nations din ko United Nations din sai suka yi me?
Mm. Mm. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ahsantum.
Mm.
Suka aika wasu me ke da suna mutane, mumassilai zuwa ina?
Mm. Na'am.
Zuwa Falastin.
Kamar a matsayin wakilai su kenan.
Ahsantum.
Na'am.
Duk da cewa su tsakanin su ma da kanshi akwai me? Akwai ikhtilafi, akwai saɓani, saboda wasu sun yi ta'ayidi a raba garin kasan biyu, wasu sun kiya.
Na'am, akwai saɓani. Eh. Wasu kuma ba su yi ba. Mm.
Duk da wannan sai suka rufe idanuwansu,
Haka.
Ku yanda muke so haka za mu yi. Me suka yi?
Mm.
Sai suka shigo cikin Falastin. Da suka zo cikin Falastin sai suka raba kasan nan biyu.
Mm.
Suka raba kasan biyu, suka yi ta'yidin wannan kuma cewa lalle daga yau an raba kasan ka Falastinu me biyu. Wannan ra'ayi duka an ka tattauna kan wannan ra'ayi kuma an ka tabbatar da wannan. Sauran kawai a fito ai me?
Ilani a sanar a shelanta.
Ai ilani. Ahsantu. Birtaniya 1947.
Shekara ɗaya kafin ai ilani kenan.
Ai wannan.
Na'am.
Ai su mun ce su ke me ainihin kaimumiya ko me ke da suna al'amari na Falastinu lokacin da an ka raba kasa a yana hannunsu su 'yan Birtaniya, 'yan British.
Yana hannunta. Mm. Haka. Haka. Baya Faransa.
Ahsantum.
Na'am.
Da sun ka tattauna tun suka ga kamar yanzu garin hatman za a raba shi biyu, ko ba haka ba, za a raba garin biyu, mun kai ma hadafin mu.
Mm. Haka. Mm.
Sai su sun kai tashi cikin garin nan, suka ce mu mun fita cikin gari, mun bar kasan nan, mun bar kasan. A halin dama abu da aka so ku yi kenan tun ba yau ba.
Mm.
Falastinu sun ce ba mu son ku cikin kasan mu, ba mu son ku, kasan namu ne, mu za mu idaran shi.
Mm. Mm.
Ko kun zo ma ku zo matsayin baki, ba ku zo kamar ku ke da mu ba, mun zama kamar bayin ku ne, ba za mu yadda ba.
Mm. Mm. Aha. Mhm.
Yasa cikin 1947 sai suka tashi suka me suka yi shirin suka bar garin.
Su suwa?
Su 'yan Birtaniya, British.
Aha. Na'am.
Da suka tashi duk wani abun da suke da shi na wajen nizami na yaki, na wajen me ke da suna rundunan yaki, ahsantum, da kuma duk wani abun yaki na daga wajen wukake ne, takubba ne, kayayyaki na yaki, loruka ne, duka sai suka yi me suka ce daga yau wannan kayan duka ya zama nawa?
Mm. Haka. Rundunoni. Mm. Na'am. Kayayyaki. Makamai. Nesa.
Na Yahudu, na Isra'ilu, na Yahudu, tunda lokacin ba suna Isra'ilu tukuna.
Ba shelanta ba. Mm. Mm.
Alanan filin wuri suka fi wannan, suka ce duk wani matsayin da mu muke riƙe da shi, muke da shi cikin kasan nan, mun yi me?
Mm. Mm. Mm.
Mun bar wa Yahudu.
Mun bayar abu.
Ashe ce nan ba mun bar kasan ba ne, ba mun kawo Yahudun kawai ba ne, a'a,
Eh, ga wakilanmu nan. Mm. Za mu yi ta'ayyidin su kuma za mu ƙarfafa su.
mun ahsantum, muka sanya su kuma su zame muna khulafa.
Za mu yi da'amin su. Mm. Eh, za su zama su ne idonmu a wajen.
Ahsantum,
Aikin da za mu yi to su za su yi.
su shi za su yi. Kenan tun da ku kuna karkashinmu ne, su ma za su zo su zauna ne ba matsayin baki ba, ba matsayin wa'anda an ka shakkala menene kasarsu yau ba, daulansu yau ba, a wa innama matsayin wa'anda za su yi idaran kuma ku 'yan Falastin.
Da ke. Mm. Mm. Mm.
Tsakani da Allah wani mutum ne.
Ina adalci, ina adalci a cikin wannan abu.
Ahsantum, ahsantum,
Mutum da gidansa, mutum da ƙasarsa.
ahsantum,
Ka kawo baƙo ka ce shi ne zai idararsa, shi ne zai gudanar da shi.
ahsantum, ahsantum. Bayan an shigo aka raba garinka, ba an raba shi rabi ba ne, an raba shi ne aka doki mafi rabi, mafi yawa
Mm. Mm. Mafi rabi aka, fiye da rabi aka ba wa baƙo maƙiyinka.
aka ba bako makiyinka.
Kai kuma aka baka ƙasa da rabi.
Ahsantum. Aka kuma ce shin nan ya yi idaranka, shi bako ɗin,
Mm.
shi bakon nan ya yi idaranka, ya jibinci al'amarinka.
Ya shi ya gudanar da kai, ya kula da kai, ya la ilaha illallah. Shi ne zai baka umarni, shi ne zai hana ka, shi ne oganka.
Ahsantum, ahsantum.
Wal iyadu billah.
Shi yasa za mu ga da suka zo suka kafa daulansu komai suna yi.
Mm.
Ko ga su Umamul Muttahida din su suka tattauna suka ce Urushalim ya zama me?
Mm.
Ya zama bainal milali.
Majalisar Ɗinkin Duniya. Mm.
Wannan kasa Kuduson nan, unguwa gari Kudsin din, Kudsin nan, kamar dai a ce an raba misali garin da mu duka muka sani mu ce Nigeria, sai aka ce Lagos misali ya zama bainal milali tsakanin Nigeria misali da Benin, kowa ya yi abun da ya ga dama.
Eh. Eh. Mm. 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 Haka. A ce ne kowa zai iya abin da yake. Mm.
Shi mai ƙarfi shi ya shigo ya doki kasan yana yin abun da ya ga dama. Ku da kuka aje shin nan
Mm. Mm.
ba ku tanka ba.
Allah sauƙi. Kai.
Wadda aka masa haka ya fito zai yi magana, duniya sai aka ce wai terrorist ne, baya son zaman lafiya.
To a ce baya son zama lafiya. Allah sauƙi. To ga wata malam, muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah. To Insha Allah za mu sallama da mutane insha Allah. Madalla. To insha Allah in masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu. Insha Allah sai ya zama na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'ayyin, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.